Good evening. Assalamu alaikum and good evening. Welcome to today's edition of Tete-a-Tete with me, Babs. Tonight, we're doing a special edition, edition where I call Rebuttal, the Rebuttal edition. I think over last week, if you follow MSTV, you realize there's a trending issue regarding a gentleman by the name Sule Fuseini, popularly known as Ras Doya. On the page of Ras Doya, he went live in the conference hall of Ayawaso East Municipal. On the page of Ras Doya, on the conference hall of Ayawaso East Municipality, Municipal actually, where they were in a meeting. Unfortunately, they were in a meeting where he shouldn't have, you know, gone live. But there was a bit of misunderstanding between he, Ras Doya, and, let's say, the management of the municipal assembly. So he went live, you know, make some allegations. 3 days after that video, MSTV also picked the video and we also air it here. Evening, the same evening, we did a show on that. Ras Doya came here. He explained his part of the issue. But today, I have two gentlemen from the assembly to also throw more light on the issue. Let's see, they'll be speaking from the assembly's perspective. So guys, you are welcome to Tete-a-Tete with me, Babs. Today, it's more of their show. It's not going to be punchy as sometimes I do. So let me welcome my guests. I have two honorable members. One is the honorable of my electoral area, that's Honorable Anas. And then I have Honorable by the name Ember, but officially, sunan nan?
Ismail Abdulrazak.
That's right. So, guys, they'll be taking us through the discussion tonight. They are going to rebut what Ras Doya said. And then I think there's a new development by the minister, the regional minister of the Greater Accra Region, that's Honorable Henry Quartey. We'll delve into that one too. So, guys, if you are ready, let's do this. But before we do this, you have to subscribe to all our social media handles, especially Facebook, because we have new, new programs coming your way. A lot of comedy, a lot of, you know, content. I believe over the weekend you saw a flyer on the page, Mind Boggling, Mind Boggling, Sex on the Couch, Sex on the Couch, Sex on the Couch. This Saturday, it's going to be amazing. So guys, as I said, let's do this. Honorable Semedo, Honorable Ember ko?
Yeah.
All right, straight forward. Video dai na ce wai mutane da yawa sun ga video. Amma ban san dai technician na ya buga mana video ba kadan. Okay, in between the program, technician na ya buga. So su wanda ba su iya sun duba ba, su ma sun gani. Honorable, kuna son MSTV ba ku opportunity kuma ku ba perspective, ku ba view ku kan wannan incident. Honorable, ka fara ko Ember ya fara?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, Muhammad bin Abdullah. Muna ma Allah godiya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da yake Allah ya mu musulmi, sai ya ba mu hankali. Hankalin da yake in ka gan abu, kai kuma sai ka tantance shi. Cikin tantance wannan ka gan gaskiya, ka gan karyan.
Karyan shi, that's all.
Domin idan mutum ya kawo maka magana, ya kamaci kai kuma kaka saurin aiki da maganar mutum guda. Sai ka other party na wurin tambaye shi, shi a yalla an yi wanga abu, a gaskiya ne ko karya ne? Shi mai shi mai baka nashi ansan nan. Wurin nan kai mai judge za ka ɗauki hankalinka, Yi Domin Allah ya ba mu mutane hankali ne.
judge, yeah. That's right.
Sai sa bai mu dabbobi ba. Na mun ji ya yi zo nan ga ya yi batun wani tender. Ina tsammani batun tender duka ya ci ka san menene tender.
That's right.
Sa'ilin da kuma ka je into wannan abubuwan process nan.
wannan discussion.
Amma mutum ne shi bai san batun tender ba, ya taso na ya ga ana tender, ya shiga cikin ofisin mutane, ya je ya baro aiki. Ka gani? Ba haka ake yi ba. Shi kuma ka yi ka bi process da ake bi, sai kai maka bi wannan process ne. Amma mutane cikin media su invite ka ba ka musu hari na farko ma suna hanyar su kama ka, hukuma kama ka. Ka gani? Iso in an prosecuting ka kuma. Don yawancin lokaci mu mutanen zango sai muna ganin kamar mu ko cikin ofisin mutane at any given time, which is bad. Ka gani? In an ce mu yan zango, mu yan Niman nan, ba mu ba raguna ba ne.
That's right.
Allah ya yi mu masu hankali ne. Yasa wayansu mu cikin mu akwai engineers, akwai maluma, akwai teachers, akwai ma'aikata masu aikin hannunsu. Yasa Allah ya ba MSTV hankali, awa ka buɗe MS cikin zango don wani mu zo mu yamma mu tantance shi, so mu yi aiki kan shi. Da ka je ana ba ganga ana bid for abin ganan tender nan, sai kai maka kai naka ko kai ka tambaya wanda ke bayar wannan, sai su ma su ko ga inda za ka yaka bi. A yalla in ka bi wannan process ma, in dai ka shi ma sai ka kai naka. Amma ka tashi ka sai ka kai musu hari na bai dace ba, ko akan musulunci ma bai dace ba.
That's right.
Ka gani? Sai sa da aka yi abin nan, mu muna gida muka ji calls kamar ga abin da ke aukuwa daga assembly mu. Amma ce mu assembly duka ma mun corrupt, mu barayi ne. Akwai assembly men kuna ka elected. Wallahi ba gaskiya ba. Ba gaskiya ba ne san baki ɗaya abin da ke akwai ne.
Okay, Honorable, before na mu ji wajen assemblyman, I mean, you need to exonerate yourself. It makes sense. But I want us to go into the tendering process. Ke haka, you are part of the assembly. As I think you as an assemblyman, you are an active member. And you know the in and out of that project. Wani project ne ta inda ka sana idea ba wani project ne?
Ko ina ji ya ce wai an ce za a bashi contract ya gina.
Ba, yanzu ba mu aiki da magana shi. Inda kana da, you have idea of wannan contract.
Akwai project da za a yi, akwai inda za a gina gutter, akwai inda za a gina makaranta, akwai inda kuma za a gina wall a fence.
Wall, Wall, okay.
A fence inda yake yana open place na so a killace shi, so a bi ya kyau. Sai wayan suka kawo nasu documents su, kai ba mun ji ba ka kawo naka ba. Sai wa ce an bi baya ana wani abin da yake bai dace ba. Me yasa haka? Ya cika bincike sannan ka zo kan process ko aka kawo musu hari ba.
Okay. Honorable, according to kamar yadda nace, this it's not going to be punchy, but per my knowledge in area of building, ban sani yadda kuka play game as Ayawaso East Municipal Assembly, but what I know is inda kamar za a yi wani project as a government institution, first off ana publish cikin dailies, any of the dailies, so that anybody who's potential, wey yake da potential as a contractor, ka gana, sai a bid. Ko irin abin ga shani abinci ma za a ba community, sometimes ana publish cikin abin ga jarida ko, that's newspaper, right? Jarida. And then ko wanda yake da wannan ya qualify, shi wanga honorable, wanga process, wanga project ga ya go through wannan abin ga, because that's the foundation of bidding. Kuma cikin in za a award contract, na san kamar akwai open bidding, closed bidding, sai akwai sole sourcing. Ran na zo nan ga, after the conversation, na tambaye shi, wani mai call cikin program, sai tambaye shi wanga wani bidding ne, sai ce open bidding. So it means ko kana Damongo ne, kana da qualification na, you can apply. That's it. So ban da much info about this contract, yasa ni tambaya inda kuma wanganga ya ce school building construction, six classroom school building. So let's open it up and go in there. An publish kuma cikin newspaper, kun gani? Yes.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda aka san dai, Ina gaida wayanda suke duba mu.
Masha.
Ga question ka is the best da ka tambaya. I think na follow shi and I even that day na yi kamar da bar shigo cikin da neman comment dai for abin ganga. Ya gaskiya, kamar yadda ya ce tender na haka nan ne. Even tender na ma bai gwadawa kamar finally an baka contract nan. You will tender and ja voting a cire who qualify to be the contractor. Let's come to the side of unpublished. Ghanaian Times ne kirke da shi.
That's right. Yes.
Domin ni assembly ko zuwa na kira na wanga ya gaya ma suna na da ake kira na daga assembly. Wallahi an coordinator na ce wai lawyer ne. Isa komin da muke yi, I make sure kuma ina yin shi on the right path. This is 1st July.
That's right.
Ghanaian Times, 1st July 2021 da muke rike da shi. Yan kurun na neman ba kirga karit. Gashi na local government, Ministry of Local Government and Rural Development. Me aka zana wani?
Ayawaso East Municipal Assembly.
Wani abu.
Invitation for tenders. F I F I F T.
IFT. Procurement of works.
Okay.
These are the contracts. The four contracts na za a yi.
Construction of two-story.
This is the contract da shi je yana neman bid.
Okay. That's right.
This is the contract da je yana neman ya bid. So if ka zo yau ka zo ka ce kamar ba an buɗe abin nan one day, an close shi one day, then kana yi ma jama'a karya.
So that's why I say let's set the record straight.
No, hey, that's why we are here. We are not even here to,
So wanganga kan kamar wanganga ya justify.
We are not even here to rebuttal him. Maybe he act out of ignorance. Ba mu nan gama rebuttal shi, amma we want to kaga ni some of us are building our credibility within the community.
That's right.
For him to say kamar ba wadansu assembly members sun karɓi bribe, sun je sun abi even the tender.
Yeah, kagan gwani assembly members na ji ma yanzu NDC assembly ke na ji kamar kuɗi ana tuban kuɗi kyau yasa dan da kuka zo nan sai ba ku son ku gana aji, amma yanzu dai to ku ne ku Hold that question.
Boss. Boss. No, I'm not going there. I'm not going there. I'm concentrating.
We'll go there.
We'll get to that. Don't worry.
Yes.
When the time comes, Ghana time Federation is when the time comes. No, yeah, being Kaga na ji shi farko, ina shago na wani ya kira ni wani duba Facebook.
That's right. That's right.
Amma a ci dundu. Even as a assembly member, I don't even know kamar ba da na an yi wannan meeting because kowane da committee shi da yake serve. At that particular committee now, works chairman da FAA chairman ne daga assembly members ya qualify ya zama wannan committee.
That Committee, yeah.
So they have the abin ganga. Yau hakan ga muna development, yau mun yi development of abin ga development planning abin ga meeting.
Committee meeting.
Gobe ina da PRCC because I'm part of the PRCC meeting, and PRCC na serve as a judicial body of the assembly. Isa wurin nan ko kake da shi ne ya zama na abin ga kamar magana da zai allegation da yin ga da the best place da ya fi ke ni PRCC. To sai mun investigate, we have the right to investigate. Isa mu da CHRAJ abin ya muna da lawyers ko wanda ya zama don legal abin ganga shi yana cikin wannan committee. So that is the place da ya fi na the right place man da ya fi ka kawo ka lodge complaint. So I go into it. Misali da na gani shi na ce, "Wow, wani ake happen?" Shi na ji wurin da ya dame ni ne inda ya saura da mun cin wani party zane ku so ku kashe juna. Amma for you to come out and say kamar ba assembly members nan duka su da suna sai da contract, even the contract na aka kare tender, aka kawo kuma aka kawo General Assembly for final approval. Yasa da za a yi wurin duka an kawo General Assembly, aka yi komi, aka yi komi, aka yi vote, aka ci an ba contract ga, because this contract ga, mind you, last year planning yake ciki. Yasa ka gani sourcing ne ma ka gani kamar common fund sourcing zalla aka doka aka yi da shi. Ka understand na ai common fund na ma ko ne MP common fund cikin da aka doka aka yi da shi wannan sourcing shi ne gatan da za a yi from ala da fakasin masalakon fakasin fofo wani akwai babban gota da za a yi yana cikin da ya Allah da kun gan kamar MP ya zo yana yi, amma ba ya sa kullum an yi MP. Shi mutane ke gan kullum a ce MP na cin common fund, MP na cin common fund, amma wannan kullum common fund na ba a MP. Assembly ke award contract, MP zai gwada abin da yake nuna yi da shi. Shi assembly award contract ba wanda zai yi. Isa no malamai zai direct to the MP, amma ka gani ma ignorant shi a ce kuma MP na cin kullum common fund, MP na cin abin ganga. Data nan shi ne fourth abin ga data zai yi ya gani shi. Yasa na kawo graphic da ka bari jama'a su gani. In ka ce mana wai
Insha Allah mun Capture wannan.
In ka ce muna wai, oh, abin yana mu da shi wande wurin na gane kamar ya zo da kariya da mugun niyya ne, ya zo da kariya da mugun niyya. Inda ya ce kuma ya gani ba, I don't have problem with him. Maybe shi ma ya san wurin da ya dubi tukuna ya zo ke.
Wai dai ya sayi form ko ni form ya
Ni na procurement officer na magana abin nan, the first line person na kira, because mu da hajji da goyon kamar muna fine ko abin ganga. Yanzu an kare politics, an bari wannan, we are talking about assembly. The first person na kira ne procurement officer. Shi na tambaye shi, what is going on? Yau ya sai form na jiya, shaka ce maka ya yi submit 9:59, amma aka buɗe 10 o'clock ya close. Amma ya zo ko 9:59 ya zo submit is okay. An ka zabi ne yi kai ka je gaban procurement, abubuwan da ya sai na ba afuwa da bai so yi su inda ya je aka gaya mai requirement ne zai yi win the contract ne, bai da wanda zai yi ya ba shi wannan requirement. So the best person you can rely on, Afuara, because that time she ya qualified, ya samu all the documents, and it is abin da agency emergency ake need. So let me go to him so that he will help me. Whatever discussion, whether it is percentage or not percentage, I don't even want to go there because it is his own personal abin ga wannan shi ya deal da shi. Shi je shi abin ganga inda ya kawo ka zo ka ce ya fi yara kake na fada afuwa da yana kwance wani wurin shi, assembly waje da fito guda guda na ko nawa ya ba shi bai labu ba, yana kwance wani wurin shi, assembly ba shi toilet. Toilet ma da afuwa da bai ka ce kana fada ne kana neman da yaran zongo mutane wasu yi yaran yi na wasu yi aikin afuwa da na toilet na da ake guda na gina shi gaban wurin su a falawin nan, yaran yi na nawa ke ciki na ka ce kana mai fada ga shi na gina muna toilet ma fara na gina muna toilet cikin kasuwa, yanzu toilet na ma ruwa na fita. To yau ne assembly ya baka contract, sai kai wanga abun da next time ma assembly ba contract wannan ga duka duka ya bar ne bai baka. We don't even want to go there, amma we are here to establish kan ba gaske ba ne kan ba an buɗe contract na one day aka close ba. Which is Ghanaian Times.
That's right.
4 July.
Wannan dai mun to establish.
No establish. Yasa in ya zama yana ce mutane kamar an buɗe contract, wallahi kan ko ajiya da take kan wannan committee ne ba ta je sai da contract ba. Ajiya is entitled to chair three committees at the assembly.
When you say ajiya, wane ne ajiya?
Ajiya Salma Kuta, ita na MC. You could see her kamar tana zaune kan table. Normally in za a yi assembly meeting, that is where she always sit. Ita as chair, ita ne chairman Committee na, and it's backed by law.
Wannan committee. Yeah, that's right.
Ita kuma ne chairman security and justice. Muna da committee da wannan na abin, amma in ya gama security na municipal duka, she is the chairman and the commander is under her. Tana wurin nan tukuna kuma law ya ba ta kuma ta chair executive committee. So these three committees na, she is automatically the chairman.
The
So baya wani ba ta nan. That is why mai sometimes kai ka je ka yi ka je ka meet ta wani, whether tana da favoritism ko ba ta da favoritism, that is another issue altogether. Mu duka mutane ne, kowa ya ga kana da favoritism da za ka yi. Amma yanzu akan ga da muke zo nan ga da muna jira aka yi ko mutum da ya kare ya kawo July. July ga akwai abu da muke kira shi mid-year review budget. Aka yi komi, yanzu aka yi kuma a kare, yanzu aka za a kawo mamu and ajiya. The reason why ake kai tender wanga contract ne ya wuce threshold ta. Shi as MC tana da threshold.
Na san kamar akwai wajen su mutane wajen sun ji su wajen su kashe threshold, what does that mean?
Tana da tana da Tana da amount ne fita ta sign as MC.
Can make it to the people.
Ba kowane amount za ta sign daga municipal ba. In contract ne na below 200,000 Ghana cedi, she can sign. If it is more than 200 Ghana cedi, they need to take it to the tender board for her to.
Tender board.
Inda tana nuna ta sati ne, she can decide to go, oh, ku yi shi 200,000, 200,000, since it is within my jurisdiction, kan ba a raba abin da nesa a raba in so sign. Amma she never do that. Ta bari abin ya follow process, ta zo ta yi abin ganga. Ba ka muna supporting ta bane, wallahi abin bai je daidai ba. Ko gobe ga da PICC ne kira magana ga, it's all about the assembly. Na gaya musu abubuwan da za mu discuss, amma abin ya je daidai, kaka juya kamar za ka kunyata da mutum domin maybe kuma kana neman wani personal. Mu duka da muke nan gaba, ke da ke zuwa kana da personal interest ka, ko yana da personal interest, amma ka bari personal interest ka bari mutum ya override, ka bari mutum na kana neman ka sa mutum kunya. Ni da na ji Wallahi ya dame ni because na tun sai Graphic ga tun da ya zo. I was even planning ko na samu wani company ko da ya je shi ma ya yi ne ya tender so ni ma turu da daga General Assembly na ya yi ne na ya lobby. Amma abubuwan da ake ne nan ban da wani company da zai yi wannan. And that is why mutum ya cire hankali shi. And even ka zama assembly man, shaka za a gane kan ba contract da aka kawo nan kana da wani interest cikin, an cancel. It is by law, an cancel. Kamar Hajiya Salma iya ya establish muna fact kamar abu da aka yi na Hajiya Salma na da wani company ma cikin da yake nema a ba company ma, an cancel shi.
Personal interest ya zo cikin kenan.
It's by law, an cancel. Ka understand na yi? Amma kaka je ka zama nan kana live video ko ta ga ma kuma ka yi live video, you should also know kamar ka lobby ne. In dai ka lobby a daga moment da ka ce ka lobby an ba baka ba, amma kana yi ma wani fight, it is your interest. Tankan da an baka da ke ma kana cikin sata kenan, ba kamar kowa ya gani ba. Ka understand? Da ya je wuri nan da an bari ya tender, ai da shi ma yana cikin sata kenan. Da ya bari Afro Arab kuma ya shiga cikin sata kenan. Ai inda yana ma Afro Arab fada da ta mun dole sani ba ka zo live video ta na go ka sai form na ka zo ka ce kamar jama'a an buɗe wani contract daga Ayawaso East da sa ku duka ku je ku sai ku sai ku je ku tender. Bai sa bai yaka nan ba. Sai me ya je bai tender ba da wai time ya wuce, sai ya je ya ce ma mutane kan ba yana neman yin free and fair. This is not free and fair, this is sabotage. Ka gane ba? This is sabotage. And wa integrity ne ba assembly na na ce mun je muna koya abu ne. This is my second year. I'm learning and I've learned, but I'm still learning. Wallahi integrity is very important than abubuwan da ake daga assembly, because you may never know gobe da zaka je ka end. Ka understand? That is why if you are there, you need to protect the interest of the community, the interest of the people da suka kai kan nan. Ah, wallahi ya rubuta da yawa ai mu duka muna da problems as assembly, amma the interest of the community is supreme, and that is why muka bar batun politics kuwa. In ba batun politics ba ne, in ba batun politics za mu je mu yi assembly ba ba ma ba za ba mu cire presiding member ba. Amma mun bar wannan duka, mun zo mun aji, muka je muka duba kan ba community nan ya zama supreme, muka je muka yi abin yasa mun zo yau muna na magana jama'a kan ba contract da ake ce wannan yana so ya kai shi kona. Wallahi sun do the right procedure. We are waiting for them su kawo komai daga General Assembly. Then we also got the access to also read and go through. Muka je through, muka je as assembly na muka vote unanimously ko dai maybe majority carry the vote, sha ba waɗanda suka deserve na a ba su contract.
Ya kuka go through? Kuna ana ba ku prior information, company A, company B, company C a bid, so ku da kan ku yi abin ga at the committee meeting nan, ku yi background check of that individual companies.
That is why na ce ma kamar kowa na da committee, standard committee na in ya kare ya je ya report ya ba exco. Exco na the various committee chairman ke constitute exco. Abin ga chair by the MC, shaka cire mata na mace guda, compulsory ya fi na mace guda. Shi muka kuma ka cire another person kuma na mace, even though ba wannan bai law bai gwada kuma na mace, amma mun cire, which is Alfawe. She is part of the exco. So su zo su discuss wadda na duka nan wanda na duka ba mu da influence to yadda abin ke tafiya, sai dai ya zo General Assembly kuma su ba mu isa. Ni as assembly man kuma shaka cikin kowane contract guda kawai na raise issue ya fi a discuss, a yi voting. And in dai yau muka decide kamar contract da aka yi duka da aka tanda muka ba mu yadda bisa that's NDC assembly members, we are calling for one of the so called NDC assembly members, we are calling for review, kamar ba a je a duba yadda za a yi. In muka je muka vote daga assembly, we are ahead of them. Daga assembly mun 10, in muka je muka vote, 10 carry the vote, an kuma da shi back, ba a hawa da ba kowa. Isa yana follow process ne. Isa an ka je tender ba baka ba, at least the best thing you can do is there is more years ahead, more contract. One ganga shi just a four contract da aka akwai contract da yawa, ka gane muna isa ni na ce kamar jama'a in kun ji mu yau, mun zo mu establish kan ba we are not part of wannan so called abin da it is not even out, bai zo wurin ba tukuna. Yanzu muke gudu abu ya zo wurin mu, sannan kuma a bari kowa san kan ba abin na publish good 2 weeks before aka zo aka yi wannan opening, ba kamar one day nan ko 2 days na aka abin yana ba.
That's right.
Amma
Na ji daɗin explanation ka, amma on my personal person as the host of this program and the management member of MSTV, mu da kanmu mun feel very, very disappointed in the organization of kaman MC, ya sunanta?
Hajiya Salma.
No, I mean, it's the whole entire Municipal.
Municipal, municipal.
Me yasa nake ce wanga magana? Ran da video nan, video na yashi Monday, if I'm right, Monday or Tuesday e video nan, sai mu MSTV muka gan video nan on Thursday in the morning, sai muka post. Muka post, kowa bai kira mu nan gabo, an jan kira mai gidanmu, the CEO of the company. Ba Ghana yake ba, har US aka kira shi, shi mai call mu. I mean, as if mu da muke nan Akwai management nan ganga.
da agenda.
Ajiya, mu da Ajiya, Ajiya is my mother. She's a chamber woman, I'm a chamber man. Kana sana ko on that perspective ma na support ta. Kuma Ajiya personally na mi meeting ta because abubuwan da ne ke yi. Amma abu ya zo sai aka kira Libisa, aka kira mu kamar mu management da muke nan ganna, mu ba mu san abin da muke ciki. Bayan wannan, Chief Louis ya kira, ya yi ko wani da ya zo nan ga shi ya ba mai shi phone, muke fira, shi muka explain mai how we got the video and why we publish it. It's the interest of the community.
Community, exactly.
Kuma MSTV is for and is purposely for Ayawaso East and North.
Ayawaso.
So nde wani abu, Ajiya or whoever is in charge ya gan video, the best thing is work here now from Kanda to here Nganga. I mean, it's just a stone throw ko na kare ko honorable ya kira ka, kai ka shigo nan ka gaya muna kama haka haka. Ba yi wannan ba, sai aka kira Chief Louis, aka kira US kuma. Ka gani kaman two people kuma like ana ba command. Ka gani, ina so establish one point: MSTV is registered media organization. Out of respect muka pull down video now, but not by force or by intimidation or by whatsoever. We are young people here, but we are very, very strong. We are determined. We know what we are doing. Everything we're doing here, we are doing it in the interest of the community. Ne ka duba, after muka release wanga video, a day after that mun gwada clean up exercise, the same Ayawaso East so organize.
Yeah, I follow you.
Muka je, kowane media bai je clean up exercise na mu. Muka je, ba invite mu bo, muka je muka doki entire, muka zo muka edit, muka publish. So it's not about somebody or we are against somebody. So we want to establish that MSTV is a well registered and well organized media house. We are just 6 to 7 months, but I tell you what, the vision is beyond Nima as we are going now. So if you want to deal with us, deal with us professionally. Don't go and be calling the finance CEO to be instructing us. I think it's unfortunate. You are our mother. That's my disappointment with you. Our doors are well open. No, and to go to the stand, Chief Louis ya call Hajiya, sai Hajiya ce kamar mu issue apology. Video ba mun ka yi ba, we didn't produce the video. Kuma nje ka je page a Chidundu, mutane 45 aka share video nan. So Hajiya, kin ce kamar ba mutane 45 ga duka ko ya zo yi issue muka apology in social media, unregulated space. So you get it? I mean, mu ka ga mu yaran ki ne. No, no apology, mu yaran ki ne. So dai, oh, video nan akan ga, and the day za mu yi program, that's last week Thursday, a cikin duke zuwa nan ga ka ko kaman ka zo, sai muka baka opportunity because that's what the journalistic ethics nan ke wanga. Sai honorable kuma ya ce we allow him, amma later order from above kan we come to.
I know, but
I mean, no, that's what I heard. Order from above kan ka zo, which it's not right. Ko kai da wani kuna gida ko kai fada ma, I mean, ya fi aje biyu nan ko ya faɗi nashi, and then the public will make it abin ga. A cikin duka duba da dai ya zo nan ganga, Ya fafadi abu, amma at the end of the day ya apologize. Wai, you know, that's the direction, that's the role of the media. Maybe at that time da yi abin nan, yana cikin wani spirit altogether, amma one on one with different person altogether. So that's my disappointment, but our doors are open for all collaborations, and we believe that Ayawaso East will recognize MSTV as media house, as Adom TV, as all the multimedia, all this, you get it. Let's build it. It's for us. That's it.
Abin ga magana da nake ce MSTV.
Yes.
It's quite unfortunate kama waɗanga abubuwa misunderstanding ya zo. If you bear me witness, colleague assemblyman, there was a day da muke neman batun population census ne ko me ma muke discuss, and we're talking of how to send the message out to the people. The first name that came in mind, wallahi, was MSTV. There was this misunderstanding or argument between assembly members floor, Maraba, MSTV, Maraba, MSTV. And we said Maraba is a radio station where we can go. By MSTV, when we talk of a ce kamar yanzu hakan ga TV da ke within our municipal, MSTV ne. Wallahi, we agree kamar haka nan za a yi shi ko abin ganga a da aka yi dai aka dace. It's just rather unfortunate kamar, mind you, kuma muna da TV3 kuma da ya zama na municipal mun ga haka na kuma nawa muke da Star FM da other things ne suka zama abin ganga.
Star FM.
Amma when we are to sell our message, we don't go to them. We can easily call them and also come. Amma MSTV, kamar yadda kace ne, ya zama na musulmai, ya fi mu project abin da ya zama namu. In going forward, waɗanda abubuwan da ya zo ga yana zuwa ne ma alheri mu duka.
That's right. That's right.
Maybe in bai zo hakan gaba da ba mu gane abin da yadda za mu yi mu yi sun project juna. Kuma yadda kace you are disappointed, I think you should just read the disappointment from you And see kamar ba this is abin da ya zo situation ne.
We are fine.
At the end of the day an gyara duka, so a duba yanda abin da zai ci gaba.
That's right.
Sa mu muna ba muna baka kuma muna gaya ma kamar just get the disappointment from your heart and see how best and also see as your mother.
No, I mean, for us, Even on Wednesday, inda Wednesday, inda bayan program ga yau Wednesday di na yi kaman magana ga na fodi that as Muslim, inda wani abu ya dame ka ma ya Ka fodi ya kare, ba kaman mun pretend kaman everything is fine.
Ya faɗa ya kana. I mean, it's Okay.
No. Wajen nan namu ne.
Namu.
Maybe a year to come, I might be the municipal head over there or in a few years. So wajen da muka building shi ya trickle down.
Haka ne.
So that's it. Wani abun da kana da wani comment.
Kuma abin da kuma da ya gani ba mai batun course da aka yi wurin CEO ba ajiye ta yi ba. Kadan abin video ne yana trend duniya duka. Sa suke surukin ta guda ya gani. Kuma abokin ya sunan shi ne CEO ya magana shi ya magana da shi kuma a withdraw wannan abin nan.
That's right.
Amma ba ajiye ba ne.
That's right.
Wannan mun gyara wurin.
That's right.
Kuma ka da suke cewa sun ga kamar mu da ajiye mai guda da
Wannan wai ba zo wurin ba tukun, maybe an zo wurin.
Wajen na last one shi muka yi muka sai mu je.
Da wani again kuma kamar yadda ya ce na ya hankuri video na, I don't see anything bad from it. It just disgracing. Inda I'm a politician and whatever comes in politics, you just take to you have to make sure kan ba you make good use of abin da ya zo cikin story na.
That's right.
As a good politician, you have the backing, you know what you did is not is correct. Just come to unveil yourself, tell the world your story and see who has a judge.
That's right. That's right.
Ka understand? I prefer ka je ka bani allegation zo, no, unless maybe ina da wani abu daban da nake neman bayan da zai kawo mini problem kamar na abu, amma in dai ina kada waɗanga abin akan ga, I just feel kamar I will just come to the world and tell the whole world come back what this guy said is not right. This is what we are doing, this is what we did. At the end of the day, the people out there will judge and see who is the abin ganga. I prefer it.
Kuma ni abin da ya bani mamaki ba, this guy yana opportunity na cikin abin ga office ajiya at any given time yana zuwa working shiga ne da yin alharin da ajiya ke mai ko da wani abin sasin nature ma ya zo ma ne ma ke in ma ta yi ma o balle ba ta yi ma ba, in ta yi ma ke mai fama ajiya asiri domin kaka doki wani ko kaka ba wani isaka wani aiki da ke zai ta imijinta wani na sa abin da saka ya haka nan.
Wannan mu ba mu nan kaka bai wannan ma cikin whatever abin ya
All right, honorable. So straightforward. Let's go to Greater Accra Regional Minister.
Ce wai akwai wani package ko akwai wani program da za a yi. Ku bude kai sannan mu ji, don yawan ganga da ba mu da time da yawa. Ku bude kai.
Batun regional minister, inda kama an samu kowane politician, after an kare politics, zai fito ya bude zuciyar shi kamar da yau muka gama meeting da shi ne yau. Could you believe former regional minister Afita Agbo da current regional minister suka gamu? Aka zo aka yi meeting all assembly men. Wannan meeting kuma yana kayatarwa da yawa. Bangan da ya fari magana kamar ya bar assembly a shi muna da wani ƙarfi. Kuma before kuma ya meeting, we ya meet member of parliament caucus nan duka, ka gani ai. Amma shi ce ya ba mu hankuri ma, ya ce da mu ne farkon mutane da ya kamaci Ya meet, don mu ke kasan da mu ne grassroots abin nan duka.
Ya meet. Ku ne grassroots,
Sai sa oh ya maganganu da dama game da batun da za a bari Accra ya zama the cleanest city, kuma ina da wannan vision na, kuma vision na Ya domin abin da ke so ya yi nan, in dai mun fidda politics da munafinci ciki da son zuciya, Allah ya yi.
The possibility of it though.
Kamar misali yawan ga in je aje wani structure on authorized place, na san bai yi ba, shi da zuwa a dislocating shi, yana ci mutane su support a fidda biyu nan aka yi ma kai, ka make sure an yi ma wani. Amma before a yi ma wannan, kai da kake cikin wannan terrain na, misali kamar ni ina cikin wannan terrain politics ganga, aka min ba bi fi yi zage, a'a, ya cancanta yi aka yi. Shi sa next person za a yi da shi ba shi cikin nan, in za mai bai da sai. Amma an zuwa ce a don wane ne, ka gani abin nan bai progress. Shi sa muna so abin da zai zo yi don Nima muna ne duka da shi da yawa. State Nima ya choke kasa kasan mu na ana kiwo shanaye, ga yan scrap, wasu ana containers kan anya inda bai kamaci ba, dukan ga an zo kan shi.
Honorable, ana wannan dai ina kamar it's in your purview, but you don't need the power of regional minister to do that.
Na muna need wannan power shi nan, don power shi nan is superior than ours.
Because ina kaman locally ma, security wise, cikin abin ga electoral area ka komai happen kamar yadda ke ake kira.
Haka.
So ina kaman ndai kaman ban kaman Ghanaians wani suna cewa fix, let's fix the system, let's fix the system. Ndai system na na aiki, we don't need somebody from the top to come and instruct, because gaskiya, honorable, ni akan ganga cikin unguwa na mutane da yawa, I shouldn't say this, ya bari yawan mutane na kaman na blow horn na an kira an ci an advice Nigeria assembly ne to ni ban zuwa don ni mai fushi ne. Ndai ina yin abu, I want results. Kaga ndai na zuwa assembly, wani abu illegal duka na yi. So maybe ka aje wani abu fi a aje wajen ba hanyar ne ba, kamar yadda ka ce na ban yadda yi. So I won't even venture into that position to the extent of ban yi ba, don ya dame ni kamar na occupy kan sana. So wannan abu na kamar on that perspective kun disappoint.
No.
Ina zuwa, ka san aka ce fushi da zuciya a yau wanda ka ya tambayan gwangan ga maka Allah ni isa ma ina cikin abin da yake zani assembly ake buga bayan kamar wangan ga ya kafa da ba abin da bai yi. Inda mutane unguwa sun fito with full support inda bai kwaci a ajiya ba, wallahi na yi. Amma mun nan ke pull baya.
An pulling ka
Isa wani fito from the top ya zo yana yin nan lokacin da ka samu anya kenan ka mano baka bi ciki.
That's right.
Na.
Na ce magana na salute regional minister now for at least
Wani kuma ya ce kun je kun karɓi wani envelope.
Exactly, that's how it is. In ka je kai magana gaskiya, ce ka karɓi envelope and we are into it since you are a politician. All this abin ganga duka shi ya zo ya happy ma cikin rayuwa. You just need to face it. I think yau da yake magana shi wani sani ya shige, and I think inda kowane politician ya yi yanda Henry Quartey ya yi yau, wallahi da gane ya ci gaba. And yanzu na gane the reason why ya ci kamar three times yake win daga Ayawaso Central. Yau na kuma na believe kamar is a politician. Ya kira mutum abu guda guda fudu.
No, is he a leader or a politician?
He's a leader and a politician. He has it together.
It's not like yana da wani guda ko abin gaba. Kaya kana politician, wani ba wani politician ba is a not a leader, but this guy is a leader. For him to even bring, ya kawo former minister shi, past immediate past regional abin ga minister with him ma tells you come why say any fire. Ka understand na? And ya go ahead, ya ga ya muna abubuwa guda guda fudu. He talked about our welfare and there ya ce NDC na da assembly members, haka NPP na da assembly members. For them to go forward in terms of welfare na, NDC ya kawo rep, NDC, NPP kuma, NDC ya kawo rep, NPP kuma ya kawo rep, so that they will be the liaison between the assembly members and him, the minister, so that he cannot be meeting all of us. We are 624 assembly members within Greater Accra. So he cannot be meeting all of us as one, two, three times in the AK, so he meeting. So we'll be meeting the people and they will translate the message to us in so mu abin ganga. And from there I say, "Wow, this is a minister and he really wants to make Accra great again," because ya zo ko magana ko mai ya kan shi shi ya ko wani abu da aka manta, amma shi yana neman ya komo da shi. Akwai wani libation da suke pour Ankarawa when first haka na ke yi. Sai wai shi tun da shi ya zama regional minister, kowane program da ya zama program duka ya project Ankarawa isa zuwa a pour libation. Aka zo aka yi yadda za a shi ce wai ba mutum irin traditional abin gaba no, this is a libation da Ankarawa da suke yi, wannan tradition su ne, so we shouldn't take it kamar ba tun da ya kirawo su ya fi musulmai kuma su zo su yi nasu ko na. They just a libation, it's not a prayer, it's not anything that. And I think it's bringing the culture, it's trying to bring the culture of Gans, who are the indigenous of the Greater Accra, being back.
the indigenes of
And I think in the case of minister da yake recognize where he came from or where he started, ka kama abubukan ko ya je correct, ba kamar mun je mun karbi wani abu ne. He talk about sama sama kamar yadda ya ce, yeah, muna da wannan daga municipal, amma for him to call us kamar ba yanzu akan ga municipal na inda kuka discuss is the whole municipal that is in charge. Amma wa ganga yanzu yana neman ya kawo doorstep of the elected assembly members, kamar electoral area ka, you can yourself can form a team, go round and some people and make sure kamar law nan ya deal da su, ba wani favoritism cikin. That is the abin da shi ke nema ya kawo. He is trying to give us the powers mu da kanmu, and he gave a command kamar by next week we should organize extraordinary general assembly meeting. Muka organize extraordinary general assembly meeting, mu approve wannan abin nan da ya kawo nan for it to take into start by 1st of July. Shi na neman domin July ga hadiri ya zo, isa bai son irin hadiri ya zo a ce kama Accra ya flood kuma ya yi wani abin ga. So I think all politicians learn from that man. I've learned a lot from him. I've got to know kama you don't need to create your enemies within your surroundings so far as politics is concerned, because politics comes in a season and goes. Kamar yau muna zaune, yanda sai ki gudu kamar guda, amma ya kai 2013 or 2023, politics ya start kenan. That is the time of the politics.
That's the season.
In ya kare, shi ma ya kare kenan, an fara kuma kenan ke yasa politics is a season, but living together as family is not a season. We all live together, and ka mutu wani zai zo doke ka ya ji abin. So we need to live as people da muke son juna in the community and make sure kuma mu assembly members we can't do it alone. MSTV na to knock on your doors from now onwards to the mun gane kama you are within abin, you are willing to help. We will be knocking on your doors because yanzu an ga mun set zonal council. We need to come and tell people as to in the zonal council ne yake, the powers da muke shi, abin da zamu zo mu yi ma community. So we need to be coming to MSTV and educating our people as to yadda muke neman mu yi mu run assembly mun na. So going forward, the disappointment will be mercy for us in the Allah ya
Wani ƙaramin magana kuma nake son yi game da batun shi regional minister. Ya yi batun gutters da ke kofan gidajen mutane kuma. Shi mutane na expect kamar assembly man ya ɓace shi musu gutters su. Don mun saba yi. Yau ya ba mu saka a'a. Wayanda ke cikin gida duka, gutter ke kofan gidansu, aikinsu in ba su cire ba, a call a zo a sama su.
Shi dace safin ga ina wucewa za ni meeting da muka je na ga shi, na gwani man bayari shi, na ce mai duba kofan gidansu yadda shara, amma ya duba lokacin na zo assembly na sabo sabo na win, ga pictures na, ga video na gwada mai. Wow, na cire gutter na kwashe na biya da kuɗi na zuba da na haikiya, na kwashe kasan cikin na abubuwa ya kwashe ya zuba. Shi na gaya min kamar ba yana ba shi mamaki cikin zangonin ne wai shi inda yake live an nan gidan family ne, ya zo ya duba abin da ke ciki. Wai inda yake live, every year ina biyan 500 Ghana. Kuma ba shi kadai ba, the whole was 500 Ghana. Boys suka yi wannan ƙungiyar suna ajiyewa. Idan street light ya je off, suna cewa cikin kuɗi a ce a yi in gutter ya choke, boys na don an ci abinci a ce wani kuma a ce a hai a ji a biya. A gani isa abin da muke cikin kenan. Sannan kuma na biyu, wanga wani other issue kuma na batun Nima mu. Akwai wanda ke damun Nima. In ba ya Nima sun tashi sun help mu assembly member, Allah Nima ya so yi yanda ya bari na titi ya ba da kana tambaya ba. Kudin da ya kamace muna samu ma ya je assembly, Ya IGF is poor.
IGF.
Wadansu kadan ke ci wannan kuɗin ne. Ka zo da Nima, muna da kasuwa, kasuwan Mahmud. Yau duniyan Afirka duka ana cin kasuwan da sosai sosai.
That's right.
Bayan gobe laban kaje ba kafan sawa. Yawan kaje motoci, yawan motoci sun fi 10. Amma tambaye ni, wannan kuɗin nan da ake karɓar wannan motocin nan, ina yake bi? Wayansu mutane kadan Ke ci.
Ke ci. Ka san su.
Na a wayansu mutane kadan suna cikin Niman muga. Wannan gida mun mai shi maka sunansu. Kaga muna da guda.
Jama'a, jama'a, ku ji o.
Sannan ne mutum cikin Niman ga kuma fofon yake live. Allah ya mai jama'a ya ciwo. Allah ba shi lafiya.
Amin.
Mamman Richard.
Mamman Richard.
Mamman Richard ina 441. Shi ke gida yana ba mutane na a da za a yi. Aka bi ya kuna da ya sunan
Mohammed Abinga Ankara Odokwa.
Odokwa family ya kona da su, suna cin wannan kuɗi ne. Muka fight last week, muka yana za mu yi, muka samu revenue kai muka kai assembly. Yanzu haka nan ga tun asfalm kamar sai sun yi meeting, suna wanda ke bakin sosai yanzu haka suna na da sunan Sanda wai mun ne abin ga bamu ji kowa ja ba mu, kuma wallahi ba mu bari. Ka gan jiya ba ni nan, yau ina nan, gobe ma na mutu. Allah bai yi ni sau duniya ba. Wallahi na mutu.
Mamman Richard.
Eh, Mamman Richard shi ke influence yaran da suka karɓa da wata ajiya bebi tana cikin kasuwa. Mun jo mai kuɗi, amma ban sa abin sa ita ke ja kan kuɗin revenue da kai assembly ba. Akwai guda sunan shi Muhammad na mun kashi police, aka ba shi wani yana ba shi mana soka wani. Even last week shi ne ci ban shi. Akwai guda kuma Tola kayan mutane fonga da guda Rasta, shi ma ba hankali. To in ba su yi hankali da wangan revenue gaba, wallahi shi mun kulle su.
That's right.
Eh, don mun zo ba mu yanzu mun kamar mun pull back ne, amma muna sake sabon salon, sabon steps yanzu za mu capture. Kuma bari in gaya maka, mun zo mu ajiye barrier Nima wuri is a lesson. Ba dole da zai fito ya kawo kayan bogu da shigo, wallahi shi ya ninka revenue na sanin shigo. Ba ka bai Allah ya koma ko mun kashi police. Mun mount barrier guda kuma daga roundabout. Bayan uku za mu yi guda Frankis lungun nan wurin kuma ana buɗe na cire kaya. Ya zama sun mutane su yi aware ana cutan Nima. Ya Nima mu tashi mu saya mu yi baki guda mu yaki abin ga mu karɓi abin da ya ƙwace ba assembly. Assembly karɓi don yau idan light mu ije off ka kira ban da resource.
That's right.
Shi na koma back to assembly. Ya so a finance na zo yayi sabin da ke cikin.
Honorable, traffic kuma na damun Nima. Shani Traffic.
Gaskiya.
Traffic gobe PRC yana cikin one of the agenda da za mu discuss, because wadda su company sun zo su yi magana da mu kamar suna mu ba su right in so su zo suna sun kawo towing car, three different types of towing car. Akwai wanda ke doka irin na articulators na, akwai wanda ke doka irin sprinters da su abin, akwai wanda kuma ke dokan taxis. Sun run kan road ga 24/7, that is every day suna run. In ka park lorin ka, in dai one hour ke nema na, akwai ticket na za baka one hour, an baka wurin na ka saya. After one hour baka ka park kuma, maybe penalty aka maka kenan. In dai da abin ga full day ne, then you need to move from wanda za ka park nan, kar ya cause traffic within. Sannan kuma traffic yanzu ba batun ma lorika da suke park ba ne, yan sai da shinkafa shinkafa within the road nan su ke kawo muna Normally da yawa, so da yawa traffic, because ka gani kamar mai shi ya kawo takuleta kamar 6 7, ya zo ya park both side do yana kiran. Normally suka doki store suna ganga suna doka na kuma yasa mai abin na ya zo ya park, ka gan kamar lori zai zo ya wuce, yana da wuya.
Ana zuba kasa kuma da dushe kansa.
Kasa da dushi bakin ƙofa na noma kenan, ka gani bakin ƙofa na noma kenan.
Kaje nan.
Last ma an kira suna na abin ganga, and it's like sometimes politicians, abin da muke face difficulties ne, kana neman ka yi abu da ya zama daidai, amma people that you live with think kaman ba domin baka matsayi kana neman ka sake. Domin maybe inda ni da kuma na live, that's not the way I used to. Amma yanzu kun bani wani matsayin da ya zama in dai bai daidai ba an complain, abin ga jara ne. Amma ka zo kana neman ka enforce wannan abin ga nan kai, and they think maybe yanzu ka sake kana girman kai. We just have to get that perception na cikin hankali mu kaman ba in dai mun vote mai ne, mun vote mai ne domin ya je ya jara muna. You should put the trust in him, in me, kaman ba domin mun yarda da ke sa muka baka. Ka gani kasan da aka zo da duwatsu da abin gani, normally ne kana na yanzu na samu problem da wani, akwai wani gata ne na zo zai yi shi, na je na ba wurin da zan zuba, wurin Mr Bright nake zuba kaya na normally. Ka san wurin kuma shi ma yana rent. Amma na zuba one month, 2 months, ka gani inda yana rent ne, just imagine kuɗin da shi ma zai abin ga. So shi ne kamar tun da dai government aiki ne, ya fi in zuba road ne so mu kwashi na don gutter na is within 2 weeks ya fi kare gutter da zai na zuba. Ni da mutane mun samu problem, sun complain, suka yi magana, suka kira police ne za su kira, amma the issue is pavement does not belong to the store owner.
Yeah, that's right.
It is a pedestrian abin da aka ajiye wa mutane su yi tafiya.
Walk.
Yasa wurin nan ba na ke mai store bane, store ke ending ka duka na kan gutter nan. Fa ga kamar sa wani gutter, mai store ke abin da ya riga ya wuce gutter nan duka, it is a pedestrian abin ga place da mutane ke tafiya. Yasa ko bike ko lori ko wani abin ga bai fiye na park kai ba. An ka gani normally sun da ke kamar dai mai sharing store hali ya zo gaba nan duka shi ya ajiye abokan no parking kan street, kamar ba na ajiye no parking, which is not right. So no parking da ake ajiye ga, I think kamar insha Allah after PRC meeting there will be a PRC kuma shi yana report direct to the assembly, bai zuwa ya zo ko for discussion, ya zo direct to the assembly. And next week, per the command of the regional minister, muna da emergency general assembly meeting. Na san ya je wurin nan, so mu je mu discuss yadda za mu yi so wannan traffic na ya rage.
Finally, allegation ana ba NDC assembly members cikin Ayawaso, ana ba ku kuɗi, yasa kuka bugu majin 5 opportunities here to clear.
Let me start this one. Inda akwai wanda aka victimize cikin municipal nan, ba wanda aka yi yake ni. Ni na yi te ala an je an haye mutane su zo sun buga ni cikin tamun politics, ya zama police case. Na yi te coordinator ya report na to police station, Hajiya Salma ta report na to police station. It took lawyers like Nyawata Makulo, Yusuf Jaja, Honorable Naza, Baba Jamal da su abin ga su zo su je mu yi wannan maganan nan. I think I've been victimized for all wrong things in da ya zama na community nan duka. And inda akwai wanda zai hate Hajiya Salma, I think da ya fi hate Hajiya Salma ya fi kowa. Amma I'm one guy, after election no campaign. Kowa da suka ga kamar Hajiya Salma ta ba mu kuɗi, wallahi suka shigo support da za mu ba su, wallahi ya yi fi na Hajiya Salma. This is the woman da ta zama mana MC, so do you want me to stop supporting her? In na stop, ya yi community mu zai je? Then it is not ita na kiwo community ne na ki. Mun zama muka yi komai, muka yi komai, and she is a mother to all of us. Aside politics ko wani abin ganga, we call her mom, mom, mom. She may have a side. Kaga ba mu shiga da fada ba, mun shiga with calculation ne. Abin da ya kawo fada kenan. Wani suna hakan ba ya fi government appointees ne ya zama 3, wani suna hakan ya fi government appointees ne ya zama 6. Per the calculation, when you read the law and per the calculation muka da muka samu with the percentage interpretation and the percentage wise, they're supposed to bring three, not more than four, three to four, because an ka calculate na when more abin ga sad isa da muka yi abin ga muka kare na sai muka ga kama okay, and they are trying to bring six. So in our thinking, we also fighting for presiding membership, because in dai suka kawo four, we could easily get the presiding member on our side. So maybe they think kamar ba if they bring six, the presiding membership na race na yayi Very tight da abin, so they are trying to bring six. Shi muka ga kamar no, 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 we will not agree. So that's where the problem started. Da aka yi, mun zama kamar 3 months, 4 months, no assembly meeting, no committee meeting. In fact, everything, komi, domin ba presiding member who used to call meetings, komi was at abin ga dormant, ba komi, ba abin da ake yi. We all sat down, including Honorable Makanaza, Ali kiyaye shi. He called us and told us, "Hey, the interest of the community is more than the presiding member that you are thinking of. Isa ku bari ku je ku discuss da ita. Let's see how best we can help our community." Da mu duka muka je, domin he help us during the abin gana. So we told him kama, okay, since ka zama babanmu, we have no any other abin ganga than to go there. And mun je yau, mu da ta mun kare, mun yi komi. She gave us some committees. Normally it is the assembly. No, the law ya gwada kan ba MC kum the director za su propose the various committees you should belong to. Can understand? After them proposing, you as the member now, you can write a letter kamar ba, I don't want to belong to this committee. This is where I belong to. This is my CV, this thing, this thing. So checking wannan nan dai kana da right kai. Amma da muka yi wayan duka muka kare ta propose, we told her muna son works chairman, development and social, and she agreed to give us works, development and social. And that is why ka gani Malam Fari na head works, Abitu na head development, Ibu da yake kan da shi ma na head social. And they also took from abin ga FNA and security, and which is very important when heading to assembly, having an election. And I understand the politics they play there, because at the assembly or at the election, security wise, it is very confidential. So in ka cire wanda ya zama security chairman, meaning he is supposed to be attending to the meetings da za a take da ya zama na security within the municipal. So in dai suka ba mu ni, then meaning the so-called affiliated assembly members of NDC na we will get access to mu check su, mu gane abu da suke nema. So she quickly played that smart game, and no any government official will give FAA to tunda ba ka zama nashi ba. And we agree on that. Mu duka muka move together, ba kamar mun karbi wani abu ne. The interest of the community is more supreme to us than any other thing. Nawa za a baka? Duba aikin da muka yi, budget da aka bamu last ni tami wanga na ke budget da naje na bata, I na spend more than yanda aka bani. The interest of the community should be having aga. We are all there to serve the community. Kaga ni yau education kamar ci da yake for the contract is to serve the community, because at the end of the day, ko ya samu contract na zai jara school na ya ba wane ne? Community nan ne. With the interest da muke nan duka, the idea is to make sure kama ba the people of Ayawaso East lives better for their abin ga people. So ba wani abin ga if they see us, ajiye ba ta wanda ya san ajiya, wanda ya san ajiya da kyau bai gaya ma kan ba ajiya ya sai mu kona. She's very principled. She's very, very, very principled. And one thing, there was a day da muke batun abin gani, shi ta gaya muna kan ba mun ki ku bane, because our this thing was that Sunday is our presiding member, because he's the most experienced assemblyman among all the assembly members. And she told us, see, the presiding election da kuke ni ba kan ba so Sanda ba no, amma the issue is that my party, and I now understand it, inda ta ba Sanda wannan time da backlash ma yanzu da yake yin ga da ya zama ma worse. Ta ce mu kamar my party will not agree, and I'm here as a appointee. Yau wanda naje na baku, government can decide to just sack me from my abin ga. So kuma inda kuna son batuna, ku yi hankuri, ku bari ba party member da ya zama na party in so mu duka mu live. And jo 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 jo, at the end of the day, we all think ba community mu na need development. Inda ba mu yi wannan ba, da gotoci da abubuwa da muka yi nan da ba mu ya mu yi. So seeing ya supporting her now, wallahi wallahi ba ta ba mu kuma. We don't need anything from her. We are well abin ga prepared to go to the assembly and to serve our community.
That's right. That's right. Firan da ya yi daɗi. Producer na da yana sai kayan on my neck. We mu exhaust time.
Yana da gaskiya.
But na kamar firan da abubuwan da yawa ya fi fito cikin ne ya fi, it's not part of it, but revelations ya zo.
Na ga wadansu questions kuma inda na tambaya firan ba mu kusa mu kare ba.
Ina ga mu ne ranar ko.
Firan ba mu kusa mu kare don ka yi wani contract da aka ba Afrara, wani four or five contracts. An bashi. An bashi. Ka gani wannan dukan shi akwai question mutum.
Oh no, the issue.
You
Ah, no. If you want me to go there, just just I mean, ba mu zuwa into it.
On the light,
Maybe next time we can go into it. The issue is that municipal, ba so municipal na da wani abin kamar toilet na.
Wannan ba
Ka gani, normally the party in power controls the toilet.
That's right.
The party in power controls the toilet.
Cash cow. Na ji kamar shine cash cow.
To yasa abin da za ka yi ne ka bada, ka doyi ka ba wani kama ya redevelop wannan structures na in so ya ta kawo ma asam. Duba wurin ba mu so mu je, inda muka je wurin na batun fara da Cidu ke ma Afro Arab ma bai mai ba mu so mu je wurin.
That's right.
Ko kada ya bari mu je wurin ba tana ba ta sunan Abdulsalam abin ga Afro Arab, ba mu so mu je wurin a Cidu.
That's right.
Duba ba suna ni na ga wurin na ce mai kamar na neman clean up sai wa wanda suka sani da na neman print books in DBS sponsors na da abin gan son ba schools da abin. He gave me support, amma we shouldn't even go there. Kada ya je ma wai muna fada Afra, ya bari mu bari shi wurin da abin don za mu gaya ma batun toilet ga. Normally ne za ka yi contract, that time da aka bashi na, there were three assembly members and one is not in this country, yana America, so two assembly members left, including two appointees. So that time three NPP assembly members against one NDC assembly. So you have no any power to do whatever you want to do there. Da abin ya zo da aka bashi, I am still complaining. There should be contractual agreement to go da kan ba. We've given you this contract, ko toilet nga da muka baka nga, redevelop it within one year. If you are not able to redevelop it within one year, we will take it from you and give it to another person who is to ready to. Amma this is the contract na an bashi ma ba an bashi ba bashi ba bashi ma kan ba kowane lokaci yake so yi ya gyara. So he will just decide to go na je na gyara na ganga, ya bari na ganga, in ya kare na ganga ya kare tukuna ya zo yi. So kan mu je wurin, in muka je wurin na, wallahi ba na yi ma kare ba ya kawo da su muka gano da yawa. Yasa muke ce kan ba mu turfu mu juna asiri da su ne kaje ka kirawo mu kuma za mu zo mu ga ma abin da yake happen. Man, this municipal will not go for it. And the man we are fighting for, aside ya zama na musulmi ko wani abin ganga ya kamar yadda kace contract ga ya zama na public ne, even ko kana yan kwandori ma kai ka zo ka je ka apply. Yeah, we agree on that. What stop Abdulsalam? The personality of Abdulsalam can win in contract at any day, any given time.
Anywhere.
So what stop Abdulsalam from going to the assembly suka taba baka contract ka yi, then you start to use Sule?
Or maybe Sule, maybe Sule.
Sule was promised kan ba an ba shi wani contract yi, but the magnitude of this contract is beyond Sule.
Sule, okay.
This is something that involve 340,000 Ghana cedi. Where will Sule get this amount of money to do it?
That's 3 billion.
3 billion. And you have to do it at a point in that maybe in kai ka carry, because it is a common fund money. Common fund kuma bai zuwa direct.
No.
It comes in the batches.
Time.
In zo ya zo in the batches na yau, in ka zo ka yi ka je a baka kadan, in baka da kudi. That is why sometimes contractors dey wa kudin suke shiga wurin government yana kai 2 years, 3 years, 4 years, government ne bai biya ka ba. So if you take Achidudu to lead you to get a contract, as Abdulsalam as he is, yanzu ga no in ka fito ni makana abin ga police station kana zuwa, abin ga billboard ba kake gani?
No,
Ba pictures ke kai ba. Should we ask kamar ba ya biya before he mounting the abin ga there? So we shouldn't go there. We should mu bari abin da yake nan. We know what is happening at the assembly. Like I told you, we are learning. We will continue to learn, but we are not to sabotage other investors. We are not make to make investors na yafi su zo nan abin ga kamar ba in muka zo, this is a place where you will not find conducive or wani abin ga to be able to work abin ga. We should rather bring more investors to come in and develop our community. I think that would be the best.
Okay, guys, we have very, very good feeling. But before that, Honorable, in kana the last comment, ko kuma gaisuwa ne, wani abu ka gaya ma jama'a ka before mu don ba lokaci, ba lokaci.
Yeah. Ma MSTV godiya. Allah ya ɗaukaka su.
Shi sunan babana Mahmud, shi kuma Allah ya kiyaye shi. Mahaifin shi da wasu da suna halin rayuwa, Allah ya kiyaye rayuwarsu, ya sa ta su mai kyau. Mu kuma Allah ka hada mu kullum. Assembly na koya ka wani ya taka wani cikin tafiya.
Haka.
Kuma shi Allah ba mu iko ya fi juna. Hajiya kuma Allah ya kiyaye.
Honorable.
Da ce farkon gaisuwa na ya je da Honorable Mark Naza. Ni godfather na kenan. He made me who I am today. Na gode mai fa, ina gaida shi. Sannan na gode matan shi Hajiya Amina. Na gode mata, sannan mana kuma Jummai da Rafa na Jack da matana Nusrat Adam Alaja, na gode musu. Without them nan, that this work is not going to be easy. And my electorate, without them giving me this opportunity, da yau ban zama assemblyman kuma da yau da ba na MSTV, who am I to sit even MSTV kuma muna abin ga mutane? I think they've done a good service to me, and I hope kuma ba insha Allah in coming forward now, Ayawaso East and Hot Coffee Electoral Area will never be the same as it used to be. And I think they should help me in prayers. With that now, MSTV and Abdulrazak and Hot Coffee Electoral Area will go forward, inshallah.
Inshallah. This is a great show. I believe you love the show. It has been, you know, our usual, you know, tete-a-tete. You know, it's a bit punchy, but this one, you know, and I believe they've answered some of the questions Achudundu came to those allegations. You know, we don't have much time. Let's do it again next week. But remember, tomorrow we have a program called Gado. It's about Islamic inheritance. You know, issue about Islamic inheritance is something that is affecting, I mean, the Muslim communities. Their houses which need to be redeveloped because of the way the situation is. This one disagrees, this one disagrees. So the dilapidated building all over because of this, you know. So guys, make a time with us tomorrow, 8 o'clock, Islamic inheritance Gado. And let me re-echo this again. Saturday, we are airborne our program. We are airborne our program.
Oh, real life.
Yeah, we are airborne our program. Sex on the Couch. Sex on the Couch. Guys, we are going to shape our marriages again. We are not going to teach you how to go to have sex. You know, there are small, small issues. People are in their room, husband and wife. They don't see it. They don't want, the husband don't want to see the wife. The wife don't want to see the husband. It's nothing. It's a matter of conversation, small the techniques that we are going to throw all over. Guys, just make time with us on Saturday with Nana Joa. Nana Joa. Charlie, she's sorted. Guys, until then, let's make it again tomorrow. Gado, it has been your guy, Babs. Assalamu alaikum. Bye.